Alhaji, motar nan fa ta yi na kwakwa.
Ka ce me?
Yayi knock.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? Yanzu wannan motar dudu ya kwanan ta 3 da zuwa. Kuma yau ne kadai na ce zan hauta da ni da iyalai na mu fita in dogon tafiya. Amma kawai shi kenan yanzu ka ce mu injina yi knock.
Injiniya, ka duba injin nan da kyau?
Kwarai kuwa na duba.
Kalle ta fa, sabuwa ce kana gani.
Bai wuce watanni 3 zuwa 2 ba, na sai motoci akalla guda huɗu kenan. Kowace aka kawo mu sai a ce inji yayi knock.
Laifinka ne. Ba zai yiwu ka dinga siyan motoci kowane lokaci kana canza mata inji ba. Idan za ka sayi mota, akwai gidan mota mai kyau da muke da shi, Ɗan Tafiya Motors.
Ɗan Tafiya Motors?
Na gode maka, bawan Allah. Kullum maganar da nake gaya maka kenan, Alhaji, baka ji. Na gaya maka ina ji a bakin ƙawaye na labarin Ɗan Tafiya Motors, suna da ingantattun motoci, lafiyayyun motoci masu kyan injin, mai nagarta.
Ranka shi daɗe, yanzu abin da za mu yi ko? Duk ba za mu tsaya ɓata lokaci. Ina ne Ɗan Tafiya Motors yake?
Zo mu je, bismillah.
Ɗan Tafiya Motors muna da Fijo, muna da Corolla Camry, sannan kuma muna da Ford.
Sannan kuma muna da 4MATIC GLK, muna da Hilux, ga gudu, ga tafiya, inji lafiya lau, zaka iso inda kake so ka iso cikin ƙoshin lafiya da nutsuwa.
A Ɗan Tafiya Motors muna da nau'in motoci daban-daban, kai abin dai sai wanda idon ka ya gani zuciyarka ta ɗauka.
Tabbas na yadda. Ɗan Tafiya Motors suna da motoci na gani na faɗa.
Sannan suna da ƙwararrun ma'aikata ɓangaren motoci masu yin wheel balance da alignment.
Ɗan Tafiya Motors na nan a number 1213 Boko Road, kusa da Zango House, unguwar Kanawa, Kaduna.
Yawwa, Malam Audu. Shi yasa na ce kana da alkawari.
Eh, gashi ba.
Wallahi kuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Haruna.
Eh, ah.
Ya ƙoƙari ne.
Godiya nake.
Malam Audu. Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Ka yi haƙuri da Allah, jiya na manci cewa na ansi kayayyakin nan na bawa yarinyar abokina da ta nemi bashi a wurin katana. Sai yau na tuna, da Allah ka yi haƙuri. Eh, a yi haƙuri. Malam Haruna.
Haba, a iya sani na da kai na san baka taɓa zuwa man da wata ciwa-ciwa domin ka cuce ni ba. Shi yasa ne mamakin yadda ka tubure ka ce ba karɓi kayan nan ba.
Wato shi yasa Bakiru, Malam Audu, na ce ku bi lamarin nan a hankali. Ɗayan ku ne ya kuskure.
Ashe kai ma ka san maganar.
A? Bakiru, kana so ka ce ka mance nan nake ta ƙoƙarin sasanta ku?
Kwarai haka aka yi, Malam Haruna. Ka yi haƙuri da Allah, Malam Audu, kuskure ne daga wurina. Insha Allah haka ba za ta sake faruwa ba.
Haba, Bakiru, ai wannan abu ya riga ya wuce. Na gode.
To ba komai, na gode sosai. To Malam Haruna.
To sai an jima.
Hassana ce, Hassana ce.
Malam Audu, dama na faɗa maka, in dai baka da haƙi, zai dawo da kansa ya baka haƙuri.
Kwarai kuwa.
Alhamdulillahi. Allah na gode maka da ka bani ikon kashe wannan wutar da na kunna.
Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana, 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 Hassana ce. Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce,
Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce.
Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce. Duk mai zalunci ƙarshen sana da.
Gaskiya je ba ƙaramin burge ni kai ba da ka samu Bakir ka bashi haƙuri ka bashi canjin sa.
Ban gane na je na samu Bakir na bashi haƙuri ba.
Wai kana nufin har ka mance lokacin da ka same mu a zaune ka bashi 450 ka ce ya haƙuri?
Baru, san ba ni ba ne. Na dai san jiya da yamma Malam Haruna na sayayya a shagon nan ya zo ya bani haƙuri ya bani canji na ₦20. Sai kuma ya roƙe ni ya ce in yi haƙuri akan ya mance ya karɓa ya ba ma Hassana kayan abincin.
Ana yaban ka sallah za ka kasa alwala? A gabana fa ka bashi har ka bashi canjin shi ka ce ya haƙuri. Da ya nemi ya ƙi amincewa ma ni na sa baki ya haƙura.
Bahar kenan. Wataƙila mafarki kai, amma ni san ban je wajen Bakir ba.
A gabana fa ka bashi har ka bashi canjin shi ka ce ya haƙuri.
Wa alaikum salam. Yawwa Haruna. Na ji daɗi da ka zo.
Hassana ce.
Shin dan Allah jiya da Bakir zo nan Haruna ya muka da shi?
Tabbas, jiya ya baka ₦20 sannan ya baka haƙuri akan abin da ya faru.
Wata shi da kanshi ya zo nan ya nemi gafara ya ba da haƙuri?
Ko shakka bana yi, a gabana suka yi rigiman tun farko, kuma cikin ikon Allah ina nan ya zo ya bashi haƙuri.
In dai magana da kuka faɗa gaskiya ce, to Hassana ce. Hassana ce ta kulla kuma ta dawo ta warware shi.
Ban gane Hassana ta kulla ba.
Tabbas jiya Bakir ya bani labarin Hassana ta yi masa rashin kunya a wannan shagon. Saboda ta nemi bashi a wajen ka ka hana ta.
Eh, an yi haka.
Amma shine zaka yarda Bakir ya karɓi kayan abinci ya bata?
To, ni ma dai na yi mamaki. Amma tun da haka ya faɗa, dole mu yadda.
To, ai watakila ya tausaya mata ne a matsayin shi na abokin baffanta.
Kan ba haka ba ne. Wannan yarinyar da kuke gani tana da kwankwamai a kanta. Don ko shakka bana ya Hassana za ta kulla wannan ruɗanin. Da ni ma ta zo ta irin haka a shago. Tun da ke kunnen ƙashi gare ki, bari in fita in bar miki shagon. Zan ga yadda za a yi ki anshi maganin ba tare da kin biya kuɗi ba. Ki zagayo ki zauna ki kula min da shago, dama ina so zan fita.
Kullum na je a gare shi ƙarya yake shirya.
Fita! Fita!
Lalura ce.
Suwaiba, ki duba wannan yarinyar da kyau, ki sa ta a blacklist ɗin zuciyarki. Ba yau ba, duk ranar ta zo nan ko kukan jini za ta ko mutuwa za ta yi, ki sake ki bata magani na.
Baharu, kana so ka ce tana da alaƙa da wannan rigimar da muka yi da Bakir kenan?
Ƙwarai kuwa, ko rantsuwa ne bana kafara, a gabana ka zo ka ba Bakir kuɗin shi ka ba shi haƙuri. Amma yanzu gashi cewa kake wai shine ya zo nan ya baka kuɗi har yana baka haƙuri.
Tabbas haka aka yi, amma abin da ya bani mamaki da ya nuna bai san ina nan aka yi rigiman tun farko ba.
Ni ma na yi mamaki sosai Haruna da ya nuna ya manta kana nan aka yi wannan rigimar.
To in haka ne ko wannan shi zai tabbatar mana da cewa Hassana ce. Don ko jiya sai da Bakiru ya gaya mini ka goyi bayan Malam Audu akan maganar da baka sani ba. Ta ya zai zo nan ya ce ya mance kuma kana nan aka yi rigima?
Lallai akwai lauje cikin naɗi. Ya kamata mu sanarwa ƙanin mahaifinta Kasimu don ya nema wa 'yar shi magani.
Kwarai hakan zai kyau domin kar ta je ta ja mishi wani babban matsala nan gaba.
Malam Haruna, wannan aikin ka ne don ka fi kusanci da baffan nata kai masa bayani.
Ba komai. Zan je na same shi, na yi mishi bayanin halin da ake ciki.
Gaskiya ya kamata ne.
Yanzu mai gida, ya kyautu ka ɗebi maƙudan kuɗi haka ka ba su?
Wai ke me yasa kin cika tsinanan nacin tsiya ne? Magana nan na riga na yanke hukunci. Menene yasa ke dawo da zance baya ne?
Gaskiya ₦100,000 ta yi musu yawa. Su biyu ne fa kaɗai a gidan. Har me za su siya na ₦100,000? Gaskiya ta yi yawa.
Idan ta zo ki bata kuɗin. In sun ga dama su je gidan marayu su raba, ni dai babu wani shegen da zai zo in sake bashi wani kuɗi.
To shi kenan, tunda haka ka ce idan ta zo zan ba ta ɗin.
Yau. Wa alaikum
Na kwana.
Lafiya lau.
Na kwana.
Lafiya.
To ya aka yi?
Dama Hajiya ce ta ce na zo na ansa saƙo a wurinka.
Kuɗi ne ₦100,000. Ki je ki kai mata. Kuma ki faɗa mata cewa idan har ta kuskura ta sake kashe kuɗin nan, kada wanda ya dawo ya ce ya sake bashi kuɗi, domin ba zan ba da ba.
Baffa, amma matan mai hayan cewa ta yi kuɗin shekara 2 suka biya.
Oh, rasa kunya ɓeran tanka. Wato shi sa ta turo ki? To ba za a ba da kuɗin ba. Na ce ba za a ba da kuɗin shekara 2 ba. Aikin banza, aikin wofi kawai.
Shegu kawai, marasa godiyar Allah. A ɗauki maƙudan kuɗi har ₦100,000 a baku amma har ku ci gaba da ƙorafi? Banzaye.
Assalamu alaikum.
A'a, wa alaikum salam. Hassana.
Na kwana.
Lafiya ƙalau. Ya mai jiki?
Jiki da sauƙi.
To Ubangiji Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya bata lafiya. Sannu.
Hauwa fa?
Hauwa ta fita yanzu, na aike ta makota na. Amma ba da jima ba za ta shigo.
To shikenan, bari na shiga ciki na
To shiga shiga. Yanzu za ta dawo. Allah ya muku albarka.
Lafiya na ganku kun yi fasta? Ko dabarun kamewa kuke koya? Ikon Allah, wai na zaune ya faɗi. Tabbas akwai matsala. Da ganin wannan wukan an so a aikata mugun aika-aika ne. Ha? Bawan Allah, wannan jakan ta wace ce? Daga ganin wa'annan matasan akwai matsala. Bari in ƙoƙari in je in nemo jama'a mu san abin da za a yi.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Barira.
Na'am.
Na biyo bayan Hassana ne. Tunda na aiko ta tun safe har yanzu bata koma gida ba.
Tab, yanzu kina nufin tun safe har yanzu Hassana bata koma gida ba?
Bata koma ba, shi yasa da na gaji da jira na biyo bayanta.
Ai kuwa tun safe Alhaji ya ɗauka kuɗi har ₦100,000 ya bata ya ce ta kai miki.
Amma kuwa Hassana bata kyauta ba. A bata saƙo muhimmi irin wannan, amma ta wuce yawonta da shi. Ko tsoron ma da yawo da maƙudan kuɗi cikin jaka ba ta yi?
Yaran yanzu kenan. Yanzu da a ce bai ɗauka kuɗin nan ya bata ba, da yanzu ta koma ta haɗo ma mutane gurmi. Amma da yake ya gwasale ta ya ɗauki kuɗin ya bata, kin ga ga yanzu ta tafi gantalinta.
Wannan ba halin Hassana ba ne. Duk inda za ta je sai ta sanar da ni.
Lallai, ai ko gashi yau ta tafi bata sanar da ke ba. Wa ya faɗa miki ana shaidan ɗan yau?
Bari in koma gida in ga ko ta dawo. Wataƙila mun yi saɓanin hanya.
Can ta matse muku. Wa ya sani ma ko ta tafi wurin samarinta ne ta yi musu hidima da kuɗin.
Sai da na ce ma Alhaji kar ya ɗauka maƙudan kuɗi kamar waɗannan ya ba su, amma ya ƙi jin shawara ta ya ɗauka kuɗi ya ba su. Gashi yanzu suna ƙoƙarin su salwantar da kuɗin su dawo kuma su ce masa a ƙara musu wani.
Da gani akwai abin da yake faruwa da wa'annan matasa. Haka kawai baya da za a yi su kame siddan.
Na yarda da hasashenka. Wataƙila sun yi gamo ne da aljani ko aljana. Ba ka ganin idanunsu? Ga su nan ƙiƙƙifta idanu suke. Shi wannan ma gashi nan ya tsaya a haka.
Ranka ya daɗe, ka gansu. Tun tafiya na haka na bar su a ƙame ƙam.
Ku kuma haka Allah ya yi ku. Waren ku ba kwa ji? Ka ga wannan? Wata suka so su yi makwace Allah ya kamar da su a nan.
Haka yake oga, dan da ganin wannan yadda ya zara wukan naka, ya so ya buga wani Allah ya makale da shi a nan ya makale haka.
Da ƙanshin gaskiya a maganar ku, don kaga wannan matashin sunkuyan nan da ya yi yayi niyan ɗaukar wannan jakan ne, Allah ya kamar da shi haka.
Amma wallahi Hassana baki da kirki. Yanzu haka ma kika bar su?
Ai gaida sarkin fawa bai sami ya ta zaki. Dan sun gani ya mace, ai ba ma ƙaumewa kaɗai ba. Idan na sake su zuwa anjima, sai sun kwana biyu jikinsu na musu ciwo. Ba dai sun ce su 'yan jagaliya ba, daga yau ba za su ƙara marmarin yi ma wani ƙwace ba.
Lallai kam. Amma ba kya tunanin bayan tafiyar ki wani ya zo ya ɗauke jakar?
Ai ko da ya gane bai da wayo.
To yanzu me ya abin yi?
Zuwa za mu duba cikin jakan nan, wataƙila mu ga wani abin da mu ba mu san da shi ba ko kuma zai iya ba mu wata hujja.
Kai! Na raba ka ga ka kuskura ka taɓa jakar nan. Ga ka taɓa.
Haba malam, jan da kake min tsawa. Dan an baka kayan 'yan banga za ka riƙe min tsawa sai ka ce police.
Dakata, Dakata, kakka sake, wallahi kakka sake kai ugan marayin kunya. Ka ba a hankali. Ato.
Ka gani, ka gani, ka gani, ka gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Taimaka ka samu madara saboda daga gani shakin ne kama shi.
Ka gani? He da na gama, gakka kuskura ka taɓa jakar nan. Gakka kuskura. He da na ga maka, he da na ga maka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A ajiya.
Na'am, Hera.
Ke ce a gidanmu yau?
Ni ce.
San da zuwa.
Yawwa, ina gajiya.
Lafiya ƙalau. Ya gida?
Lafiya lau.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah. Hassana ta zo kuwa?
Eh, ta zo tana ciki.
Na shiga uku. Wa nake jin muryar ta kamar Mama Hajiya?
Ai ko ita ce. To yanzu me zaki ce mata?
Gaskiya kawai zan faɗa mata.
Sannu bawan Allah, Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya.
Ku taimaka ku ciro ni daga cikin transformer nan ka ta ƙara fashewa.
Allah ya baka lafiya da a ce kai bai san lafiyar da yi. Da ba ka murjire ma umarni na ba.
Haka yake oga. Ai kowa ya goyi kare, shi ya san yadda zai yi da bakinsa. Atu.
Wayo Allah, ku taimaka ku ciro ni a cikin transformer ɗin kar ta ƙara fashewa.
Babu wani transformer a nan gurin. Jaka ka taɓa ba wutar lantarki ba. Kai dai Allah ya baka lafiya kawai. Allah ya sauƙaƙa.
Wai kaji Wai kaji ya taɓa transformer.
A ɗan matsar da shi.
Yaro ya ji wuta. Kai.
Wallahi ba jaka bace ba. Jaka ce aka yi sabuwa mai transformer a ciki.
Wa ya gaya ma Barna gabas take? Lokacin da na gaya maka gakka taɓa jakar da ai maganar banza ka gaya min. Wai ni dan na sa kayan ɗan banga. To ni wuce don. Tsohon soja ne wannan aiki da muke yi, aiki ne na taimakon unguwa. Muke taimaka ma unguwa saboda 'yan iska ire-iren. Sannan ka zo ka ce wai ban ga na ai ta ka ja ma kanka.
Sajan, A yi haƙuri, abin da ya faru ya riga ya faru.
Eh?
Mu yi ƙoƙari dai mu yi yadda za mu yi mu ceto wa'ancan da suke ƙamin.
Eh, kuma haka ne fa.
Ga ku kamar masu hankali, amma san ba ku da tunani.
Wallahi wasa ne kawai ya musu yawa.
Wallahi Hajiya, tun ɗazun ni da ita ta je ta kai miki saƙon ki ta ƙi.
Kai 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 kai. Ni za ki wa sharri?
Ba ni kuɗi na.
Kuɗin.
Ba ni kuɗi na nace, Hassana.
Na ba da ajiyansu ne.
Ke ko wa kika ba wa ajiyar makuɗin kuɗi irin wannan?
Wallahi ba da son raina na ba su ba, tilasta na suka yi.
Wa kika ba ajiyan kuɗi na?
Wallahi wasu 'yan jagaliya ne suka tare ta, suka ansa kuɗin, amma ta ba su gadin shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan, an salwata miki da kuɗi.
Yanzu 'yan jagaliyan kika baiwa kuɗi na, Hassana?
Ki kwantar da hankalinki Hajiya, wallahi sisinki ba zai ciwo ba.
In dai kuɗi na suna nan, to tashi mu je ki karɓo mun.
A'a, bari mu je da Hauwa sai mu anso miki. Hauwa, tashi ki ɗauko hijabi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lallai gaskiya Hassana ce.
Yarinya, dakata, dakata, kar ki ja mana. Kin ga wancan bawan Allah da yake kishingide? To dalilin taɓa jakan nan ne ya samu matsala haka.
Kar ka damu da wannan, shi ma bai nema izini na ba ne, hakan shi sa ta same shi. Lokacin da na ce ku rabu da ni, ku tafi abunku, sai kuka min taurin kai. Kuka ciro wuƙa kuka ce za ku soke ni da ita. Yanzu kuma kun ga sakamakon taurin kai ko?
Baiwa Allah, dakata, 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 baiwa Allah, mun gode da wannan gudunmawa da kike yi na maganin ƴan iska da ke da addaban mu unguwar nan. Mun gode, saka lawa haira. Idan ba za ki damu ba, zan so mu ƙulla ƙawanceceniya da mu da ke, ba don ko ba saboda mu ci gaba da maganin ƴan iskar da ke addaban mu a nan unguwa.
A halin yanzu ina sauri ne, ba zan samu daman baka wa'innan bayanan ba. Amma insha Allah zan zo ofis ɗinka da ke layin Rama saboda mu tattauna.
To ba da ma sunana.
Sajin Kolo ba?
To ashe kin san ni ba.
Ai kowa ya san ka a wannan area mun saboda tarbiyya da ƙoƙarin da kake ba mu gudummawa a wannan layi.
To ba damuwa, ai daman so nake suna na iba zama a unguwar nan, a gari ga baki ɗaya ranka ta kaf, ni ma'aikaci Sajan Kolo ya kasance cewar ni rikakken ma'aikaci ne gangan mai maganin 'yan ta'adda.
To sai na zo.
To na gode, na gode, rage daɗe. To.
Hassana, Hassana, gaskiya ke ta musamman ce. Amma ban ga laifinki ba, saboda kina gyara wa'inda ba su a gyare, kina nutsar da wa'inda ba su da natsuwa. Fatan Allah ya shirye ku ku kuma. Allah ya sa mu dace.
Hassana, ina za ki je haka kike ta sauri?
Au, ashe ban faɗa miki ba. Dama wannan mutumin ne da ya ce zai nema mana admission ni da Hauwa, shi ne ce mu zo.
Shi ne baki gaya min tun jiya ba?
Na so na faɗa miki, kawai na lura da dai hankalinki a tashe saboda barin jakar da na yi wa 'yan jagaliyar nan. Shi yasa.
Gaskiya ne, gara ma da kika yi wannan maganan kin tuna min. Ina da magana da ke. Abin da kika yi jiya, daga yau shine na farko shine na ƙarshe. Kada ki ƙara aikata irinsa. Inda a ce sun gudu da kuɗin, kin ga da kin samu a cikin halin ni ko?
Ni ma ba a san raina hakan ta faru ba. Gani ne za su cutar da ni da wuƙa, shi yasa na bar musu jakan.
Amma insha Allah ba zan ƙara bari hakan ta faru ba.
To shi kenan. Allah ya bada sa'a.
Ashe kai kake ta sallama. An tashi lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Ya iyalan?
Suna cikin ƙoshin lafiya.
To masha Allah. Duk da yake dai ina sauri ne zan je gurin Mr. Bulus. To amma da ganinka na san akwai magana a tattare da kai. Saboda haka mu shiga falo mu je mu tattauna, in yi so sai in fita.
Kwarai akwai magana mai muhimmanci, amma ba sai mun shiga falo ba. Za mu iya tsayawa daga nan mu tattauna.
To ina jinka.
Akan ɗiyar wanka ne Hassana.
Ina fatan dai ba wani abu ta maka ba.
A ba ta yi min komai ba.
Ka san yarinyar ba ta da kunya. Amma dai ba wani cewa rashin kunya a gaban idonka ba ko?
Eh to, akwai dai abin da nake zargi yana faruwa ta dalilinta. Shi yasa naga ya kyautu in biyo ka mu tattauna magana.
To ina sauraron ka.
Dalilin da yasa na nufo gari na zo na ƙara baki haƙuri, saboda jiya na san ranki ya matuƙar ɓaci jiya.
Ai dole rai ya ɓaci. ₦100,000 fa take neman ta min sagege wasu, alhalin ta san halin da muke ciki a cikin gidan nan.
Ai yaranmu na yanzu sai dai haƙuri, tunda Allah ya sa bata salwantar ba, sai ki sassauta mata.
Ai magana ta wuce, baki gama yau na bata ta tafi gidanku da safen nan ba. Za su je ne wurin mai neman musu admission ita da Hauwa.
Gidanmu kuma? Amma Hassana ai ba ta zo gidanmu da safen nan ba. Amma to ban sani ba ko dai mun yi saɓani ne a hanya.
Eh gaskiya kan ina ga kun yi saɓani domin da Hauwan za su je.
Bana ce ba haka ba, saboda Hauwa ni bata tambaye ni za su fita ba yau.
Amma shine ta shimfiɗa min ƙarya dan bata ta fita?
Hajiya ki sanya ranki a cikin inuwa. Hassana yarinyar kirki ce, ba za ta taɓa faɗa miki ƙarya ba. Zai yiwu Hauwan ne bata sanar da ni ba. Ina ji yanzu ma za ta iya kira na ta sanar da ni.
Haka ne gaskiya kam. Kin ga na manta ma muna ta zance ban ɗebo miki ruwa kin sha ba.
Kullum ina kashe kuɗi shi kwa kansa yake gyarawa.
Duk da yake na san cewa Hassana tana da tsinannen neman faɗan tsiya. Amma ta yaya zan amince da kai cewa Hassana ce take haɗa mutane faɗa? Ta yaya zan amince da kai? Shin kana nufin ka ce mun ita aljana ce?
Ita ba aljana ba ne Alhaji Kasim. Sai dai ina zargin tana da ƙwanƙwamai, kuma halin da suke ciki na rashin abinci ita da mahaifiyarta shi zai sa ƙwanƙwamai su yi tasiri a kanta don biyan buƙatunsu na mugunta.
Oh, wato zuwa kai har gida kai sallama domin ka ci mu mutunci. Wato ni kake nufi bana ba su abinci.
Ni ba ci maka mutunci na zo yi ba, sai dai a matsayina na abokinka na zo in gaya ma gaskiya. Haƙƙin kula da yarinyar nan a wuyanka yake. A iya sani na mahaifinta attajiri ne, don haka bai kamata ka bar ta tana yawon karɓe-karɓe a shagon mutane ba, don yin hakan zai jefa ta a hannun miyagun mutane.
Amma Haruna, idan da a ce wani ne ya zo min da magana irin wannan, wallahi da sai mun kwashi 'yan kallo da shi.
Kai Kasimu, kai kanka ka san na fi kowa sanin halinka akan kuɗi. Na san abin da za ka iya da wanda ba za ka iya ba. Don haka ba 'yan kallo ba ko stadium za ka tara, dole in gaya maka gaskiya.
Haruna, ka fita ka bar min harabar gida. Fita ka bar min farfajiyar gida.
Kasimu, ko baka faɗa ba zan fita, sai dai kafin in fita dole in gaya ma gaskiya. Ina so ka riƙe amanan da Allah ya bar maka. Don gudu da mai ruwa wallahi bai hana kishi, Kasimu.
Za ka fita ko kuwa?
Na barka lafiya.
Ko gidanka ne? Na ce gidanka ne? Ka ji ba? Mutane ba sa ganin zarau sai sun tsinka. To wallahi ta mu ce da ni da kai. Da ni ka.
Alhaji, motar nan fa ta yi na kwakwa. Ka ce me?
Yayi nok.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? Yanzu wannan motar dudu ya kwanan ta 3 da zuwa. Kuma yau ne kaɗai na ce zan hauta da ni da iyalai na mu fita in dogon tafiya. Amma kawai shikenan yanzu ka ce mu injina yi nau.
Ah! Laifinka ne. Ba zai yiwu ka dinga siyan motoci kowane lokaci kana canza mata inji ba. Idan za ka sayi mota, akwai gidan mota mai kyau da muke da shi, Ɗan Tafiya Motors.
Ɗan Tafiya Motors?
Na gode maka, bawan Allah. Kullum maganar da nake gaya maka kenan, Alhaji, baka ji. Na gaya maka ina ji a bakin ƙawayena labarin Ɗan Tafiya Motors suna da ingantattun motoci, lafiyayyun motoci masu kyan injin, mai nagarta.
Tabbas na yadda Ɗan Tafiya Motors suna da motoci na gani na faɗa.
Ɗan Tafiya Motors na nan a number 1213 Boko Road, kusa da Zango House, unguwar Kanawa, Kaduna.
Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana, Hassana ce, Hassana, Hassana ce, Hassana, Hassana ce, Hassana, Hassana ce, Hassana. Ranar rabuwa Hassana ce ido yana kuka. Daure ke daina kuka, Rabbi ne za ya kawo sauƙi.